A yau ne alƙalin wata shari'a court da ke Bauchi mai suna Hussaini Turaki ya ba wa jami'an tsaron 'yan sanda umarni da su kamo masa Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a bisa rashin halartar zaman kotu da ya yi a yau akan ƙarar da mabiya ɗariku suka shigar na tuhumarsa da furta kalaman rashin ladabi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma yunƙurin tada hankalin al'umma. Duk da cewa wanda ake zargin ya musanta hakan tare da kare kansa da hujjoji daga Alkur'ani mai girma har ma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a zaman kotun da aka yi a farko an gagara tabbatar masa da laifin da ake tuhumarsa da shi, inda daga bisani gwamnatin jihar Bauchin ta karɓi karar tare da kaiwa gaba zuwa kotun shari'ar musulunci ta jihar domin ta saurari karar kuma ta yi masa hukunci. Sai dai bincike ya nuna cewa a halin da ake ciki a yanzu babu wata kotu a jihar Bauchi da take da ikon yin shari'a ta musulunci, sakamakon ƙwace ikon gudanar da shari'ar musulunci a jihar Bauchin da wata babbar kotu ta yi da ke garin Jos a shekara ta 2014. A da aka ba su da hurumin sauraron karar da aka shigar da Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Amma duk da haka suka buƙaci Dr. Idris ɗin ya gurfana a gaban su domin gabatar masa da shari'ar, inda lauyoyin sa suka hallara tare da shaidawa kotun uzurinsa na rashin hallarar wanda suke wakilta na rashin lafiya, wanda kotun ta ƙi amincewa da wannan uzuri tare da ayyana hakan a matsayin rashin ladabi ga kotu, har ta kai ga ta umarci jami'an tsaro da su gaggauta kamo mata shi. Sai dai wannan umarni da kotun ta bada na kamo mata Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin tuni ya juya zuwa kanta, domin tuni shi ma Assistant Inspector General of Police ya bada nashi umarni da cewa a gaggauta kamo masa alkalin wannan kotu mai suna Usaini Turaki a bisa tuhumarsa da laifin kin bin umarnin kotu wanda dokar ƙasa ta tanaza, da kuma laifin bada umarnin kama Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da ya yi, wanda wannan shine cikakken halin da ake ciki game da wannan shari'a. A ƙarshe sai mu ce Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen dukkan waɗannan matsatsalu da suka addaba al'ummar musulmin mu baki ɗaya, tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Musulunci, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.